Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna amfani da wannan dama ta ranar Juma'a mu ƙaddamar da nasiha ga jama'a da fatan waɗanda suka ji za su isarwa waɗanda ba su ji ba. Babban maudu'i shine ƙara kira ga jama'a a ci gaba da tafi da al'amura cikin kwanciyar hankali da biyayya da doka da oda. Kamar yadda aka sani, yau masarauta ta samu babban nasara a kotu, inda kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa Federal High Court ba ta da hurumi ta sa baki a harkar masarauta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan hukunci hukunci ne wanda dama sananne ne. Su waɗanda suka je kotun sun san kotun ba shi da hurumi. Shi alƙalin da ya ba da oda ya san ba shi da hurumi. Waɗanda suka sa alƙalin ya ba da oda sun san ba shi da hurumi. Amma yau wata 8 aka ba da oda saboda ana neman a kawo son zuciya, a kawo fitina a cikin wannan ƙasa. Babban nasararmu ita ce har yau Allah ya kare rayukan mutanen Kano, kuma Allah ya tsare mu daga tashin hankali. Abin da muke kira ga mutane shine a ci gaba da kiyaye wannan zaman lafiya. Wannan yaƙin ko rigima da ake yi ba da mu ake yi ba, da hukuncin Allah ake. Shi kuma Allah baya buƙatar taimakon kowa. Saboda haka a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da addu'a, Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya da adalci. Kuma duk wanda yake neman ya hura wuta a Kano, Allah ya sa wutar ta ƙone shi. Duk wanda yake son hankalin mutanen Kano ya tashi, to shi ma Allah ya tayar da hankalinsa. Allah ya tsare mana ƙasanmu. Allah ya tsare mana rayukanmu. Allah ya tsare mana mutuncinmu. A ci gaba da zama lafiya, a ci gaba da addu'a. Kuma a irin wannan lokaci idan mutane aka yi nasara a kansu, za su nemi su tada fitina. Kada a tanka musu. Kada a yadda a shiga hanya ta tashin hankali. Insha Allahu, duk wanda yake jayayyar hukuncin Allah ba zai je ko'ina ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare mana mutuncin da addini. Assalamu alaikum.